ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وأما الاستئجال فهو الموقع في المعاصي. Amma girman kai fa innahu al-khaslatul muhlika, shine ɗabi'a mai halakarwa ra'asan ga tushe. Ita tushen al'amari gaba ɗaya take halakawa, shine imani, saboda ita ta taɓa Allah kai tsaye. Duk sauran ɗabi'u irin su hasada da waye ta taɓa mutum ne da bayin Allah, amma girman kai Allah ya taɓa, saboda shi shi kaɗai ne mai girma. Duk wani wanda ba shi ba bai isa ba, ba kowa ba ne shi, saboda shi ne fa'alul lima yuridu, shi ne yake da iko wanda duk abin da yake so zai yi, cewa zai da shi kun, ko ya ƙi ko ya so sai ya zama. Shi ne wanda ya ce da sama da ƙasa itiya ɗau an aukar han, ko kun ƙi ko kun so, ke sama tsaya inda kike, ƙasa ki tsaya inda kike, suka ce a taina ɗa'i'ina. Kowa bawansa ne, shi ya halicci kowa, shi ya halicci komai, kuma shi ne kaɗai wanda ba zai karɓi mutuwa ba, shi ne wanda baya karewa bar masarautarsa. Amma duk wata masarauta me ita ne zai tafi ya batta. Shi ba sai ce kullu man alaiha fan, amma ya baka wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Sannan duk wani masarauci da mai isa, matsara ne suke kare shi, kariyarsa kenan da kuma tunkafansa. Da zai waye gari ba shi da wannan matsaran, to ba a bakin komai yake ba. Shi ko Ubangiji sai ce yujiru wala yujaru alaihi, shi yake ba da mafaka, yake ba da kariya, ba mai kare shi. Sannan duk wani wanda yake jin ya isa yake masa hidima. In shugaba ne, kowane irin mulki yake da shi, jama'arsa ce, su za su je su yi noma, su za su zo su gyara, su za su zo su dafa ko kuɗi masa, a zo a jera masa ya ci a kwashe. Sai ce shi yuɗi imo la yuɗi amu, shi yake ciyar da kowa, ba mai ciyar da shi. Sannan kuma duk wani wanda ya isa yana jin yana da mulki, duk abin da yake so sai dai ya zuba yan rahoto su je su nemo masa, a gaya masa ana cikin kaza da kaza da kaza. Shi ko sai ce la ya'zubu an rabbika min misali zarra, daidai da ƙwayar zarra ba ta ɓuya gare shi. Ya san duk abin da yake sauka sama daga sama da abin da yake tashi ƙasa, hayaƙi ne, ƙura ce, duk ya san adadin kowace da da bayansa. To shi ne yake da wannan. Sannan kuma duk wani mai wani mulki idan yana so a zo masa da wani, ƙarshe sai ya ba da lokaci, sai ya zuba masu rahoto an yi bincike, sai ya sa lada a ba da kuɗaɗe a ce duk wanda ya gano inda wani yake aka zo da shi za a yi mar kaza. Shi ko ba haka ba ne. Saboda haka shi yana cewa wa ma antum bi mu'jizina fil ardi, kowa gagararru ba ne. Duk wanda yake son a kawo masa, a nan take mala'ikan ɗaukar zai kawo shi. Ba wanda zai iya zillewa, ba wanda zai gudu, ba wanda zai ce ya fi ƙarfin mala'ikan ɗaukar ko ƙarfin mutuwa, dole sa sai ya mutu da. To shine yake da wannan, shine kaɗai alƙahiru wanda yake mai rinjaye, ya ɗauki halittarsa gaba ɗaya ɗora mata wani abu guda ɗaya gajiyar da ita, shine ciki. Kowace halitta da ka sani ya ɗora mata ciki, ya nuna mata rashin isarta. In mutum ne ka gan shi da safe an fita, wani ne ya gabar, wani ya yamma, wani ya kudu, wani ya arewa, wani da kaya, wani yana ɗauke da kaya, wani kuma yana ja, wani shi aka ɗaukar wa kayan. In ka duba sai ga kowa ta cikinsa yake yi. Da asuba ka ga tsuntsaye suna ta fitowa daga sheka suna tafiya bakin kogi, su tafi bakin ina ne, kan duwatsu, ta cikinsu suke yi. Dabbobi na gida da na dawa ta cikinsu suke, ƙwari ta cikin suke, da wannan ƙwaya ɗaya tak fi ƙarfin kowa ɗorawa abu guda ɗaya, kowa ba wanda ya ce ba zai fita ba. Saboda haka shine wanda yake kaɗai mai iko. Sannan kuma duk abin da ka sani iliminsa takaitacce ne, sai Allah shine kaɗai a haɗa bi kulli shay'in ilma. To wanda yake da wannan shi kaɗai ne mai girma, shi kaɗai ne ya isa. Amma wanda ba shi ba bai isa komai ba. Idan mutum ne sai duba asalinsa, ɗigo ne guda ɗaya na mani.
Wanda in aka bar shi ba a halicce shi ba, in ya samu awa 1 zuwa 2 wari zai ba za a iya zama gurin da yake ba. Ya ɗauki wannan ya halicce shi, ya mai da shi jini da tsoka da ƙashi da ɓargo da jijiya da fata, ya sa masa ƙwaƙwalwa, saka masa tunani da hange da ilimi da furci da ji da gani, duk waɗannan abubuwan ara masa yi aro ne. Da can lokacin da aka haifi mutum bebe ne, baya iya magana, abu da yake iya nuna abin da yake zuciyarsa shine kuka, amma in farin ciki ne ma baya iya sani. Daga baya yake ɗora masa wannan ya ƙara masa, sai zama yana iya bayyana abin da yake cikin zuciyarsa na jin daɗi ta hanyar dariya. Sannan a hankali a hankali sai ya bashi gwalangwalantu, daga nan ya fara tsambaran magana, daga nan kuma mai gana ɗoɗar ta miƙe. Haka da gurgun guragu ne da shi da ƙuli-ƙuli kusan da ɗaya, dan ko zama baya iya. Daga baya zai taimake shi kugunsa ya ƙwari ya iya zama. In ya koyi kafin ya zauna sai yana ta faɗuwa, yana buge goshi, yana buge ƙeya, ya faɗi ta tsaginsa na dama ko na hagu, uwa tana ta rashin jin daɗi. Daga nan ya taimake shi ya bashi wannan. In ya ƙara shi kuma gaba sai ya fara rarrafe, in ya ɗan karya gwiwa ya faɗi, ya ci da baka, ya fasa baki, a haka a haka kuma sai ya bashi dama sai ya iya rarrafe. Idan ya iya rarrafe ne sai kuma ya ɗora shi akan wani matakin ya koyi rarrafen 'yan zakoki. To nan ya koyi rarrafen 'yan zakoki, daga nan sai ya fara dabo, yana yi yana faɗuwa. In ya koyi dabo ya tsaya sai kuma tatata, daga tatata kuma sai tafiya ta miƙe. To wannan duk gaba ɗaya aro ya bashi, duk ran da iso ya janye in duniya gatan ya zama rugugu babu yanda zai yi. Haka ya ba mutum ji, ya ba shi gani, dukkanin sa aro ya ɗauko ran ya saka masa. To duk wani lokacin da yake so zai karɓe, karɓe su zai, babu yanda za a yi. Sannan ya fito da rana, ya kawo dare, ya kawo rani, ya kawo damuna, ya fito da abinci ka shuka, ya tsoro da shi, ya kai shi inda ake so, ya hore maka wuta, babu abin da bai yi ba. To shi kaɗai ne ya isa yake iya komai, amma duk wanda ba shi ba bai isa komai ba. Sannan ko duk abin da kake ko binsa kake ko me kake yi, idan ya so ya karɓi ranka, in kiyama ta tashi, in ya ƙi tashin ka, shikenan ka tafi ka ɓata halin ya halaku. Babu wanda ya isa a taron alƙiyama ya tambaye shi ina wani. Shine wanda in ya so ya ce ya fasa tashin alƙiyama ta fasu, in ya ce ya fasa wuta da aljanna ta fasu, in ya ce duniyar gaba ɗaya shafe ta zai, babu wani abu da za a bari wani abu ta yi zauna. To shi kaɗai ne babba, wanda duk ya ƙoƙarin in nuna mai girman kai ne, to wannan yake so ya ja da shi sai ya karya kashin bayansa. To shi yasa aka ce alfasalatul muhlika ra'asan, so da Allah ake ja da shi kai tsaye, shi kaɗai wanda duk ba wannan makarya yake bai isa komai ba, sai dai yanda ake da shi kawai. Maganinsa kawai ya lallaba Allah ya bi shi, saboda lima yuridu ne, duk abin da iso haka zai ba inda zaka kai shi kara, la yusalu amma ya fa'alu, bai yasa akan abin da ya kuma la mu'aqiba li hukumihi, in ya riga hukunci ba mai bin diddigi ta da hukuncin sai sake wani babu. To shine yasa girman kai yake da mugun abu a wajen Ubangiji Santo, domin ja masa wato mayafi ne ko kuma bargo, darajar da yake da matsayin da yake da shi wani ke nema nuna shi ma yana da ita, to sai ya maganin sa. Shi sa aka ce in mutum yana da girman kai da ƙwayar zarra to ba zai shiga aljanna ba, sai dai in wannan ya fita daga cikin zuciyarsa. Sannan kuma shi girman kan nan abin da yake jawo shi wato abubuwa ne da ɗan dama. Abu da yake jawo girman kai ƙarfin jiki. In Allah ya hore mutum ƙarfi ya zama na kafin a samu irin sa a daɗe, to yakan samu cutar girman kai, domin kowa gani raina shi zai da ke wannan ya make wannan ya a raina kowa yake a gurinsa, to wannan ya gamu da cuta. Sannan kyau na ƙira halittar jiki shi ma yakan kawo girman kai. Ko mace ko namiji wanda ga Allah ya masa fifiko na kyau fiye da mafi yawan jama'a, to zai dinga jin aransa ya fi saura, to shi ma ya gamu da cuta. Sannan ilimi shi ma in ya yawa ya tumbatsa, in ba a samu taimako daga Allah ba, to girman kai yake sa mutum zai dinga jin kowa bai isa ba. Sannan kuma tarin jama'a, Allah ya hore mutum jama'a ta hanyar mulki ko ta hanyar wani abu, ya zama jama'a in ya faɗa za su je, to shi ma sai ga ya shiga girman kai, saboda waɗannan yana tada wato ya miƙe kafa da su ya ɗauka sun isa wani abu. Mun ga Fir'auna haka idan aka ce Annabi Musa alaihi salam ya fita, da safe ya tambaya ya suka ce ai sun fita, sai ce innahum la shirzimatun qalilun wa inna la jami'un hazirun. Kaga nuna girman sa, ya nuna na Musa alaihi salam da dan jama'a su tsirari ne sai suka isa. To sai Allah ya maganin sa, ya dirmiya shi a kogi, ya halaka shi, ya tafi da shi a wannan. To tarin jama'a da magoya baya in ba Allah ne ba da kariya ba, to yana jawo girman kai.
Sannan kuɗi, in mutum yana da kuɗi, kowa ka taɓa an yi kwara kuɗinsa kana aka daidaita, sai ga ba kafin a sami kuɗi irinsa da wahala. To shi ma wanda yakan ji girman kai, ba zai iya zama da irin su wani ba, ba zai iya kaza ba, ba zai iya kaza ba, ba zai iya kaza ba. To waɗannan abubuwan su ne suke jawo girman kai. Zaka duk wanda Allah hore masa ɗaya daga cikin waɗannan, to sai ta ƙoƙari ya nemi Allah ya kare shi kada ya faɗa cikin wannan musifa. Sannan kuma jahil talakan talak mara komai yakan iya zama mai girman kai, amma suna daga cikin wanda za su fi kowa shan azaba a lahira da wulakanci shine talaka mai girman kai, dan ba shi da dalilin girman kan kuma ya ɗauka yake yi. Haka ko mai mulki maƙaryaci, shi ma annaba ce zai fi kowa shan azaba, Allah ba zai saurare shi ba gobe alkiyama, ba kuma zai wanke shi sai ba ka da laifi ba a filin alkiyama. Haka kuma dattijo ko in ce tsoho mai shekaru fasiki mai aikata alfasha, shi ma wannan waɗannan ukun annaba sun faɗa ce gobe kiyama Allah ba zai kalle su ba, ba zai magana da su ba, kuma zai wanke sai ce ba su da laifi ba. Da duk tsoho mai sabo, da mai mulki maƙaryaci, da kuma talaka mai girman kai, waɗannan duk kowanne babu dalilin da zai wannan. To da haka abin nashi ifi zafi akan na kowa. Allah ya kiyaye mu. Sai ce wa laysa fi bi manzilati sa'iril fisali, ita ba irin matsayin sauran ɗabi'u take ba, allati tadurru bi furu'in. Sauran ɗabi'un miyagu su rassa suke cutatarwa, furu rassa wato a ibadu haka da ake aikatawa, irin su sallah, su azumi da sauransu, duk su take cutatarwa. Innama hiya tadurru bil asli, amma shi girman kai yana cutatar da tushe. Tushen komai shine imani da dangantaka tsakanin mutum da Allah, ita ce take rushewa gaba ki da. Summa idza qawiyat, sannan idan wannan ɗabi'ar ta yi ƙarfi wa galabat, kuma ta samu miƙe ƙafa ta rinjaye duk sauran ɗabi'u na kirki, fala ta daruka, to ita ba a iya maganin ta kuma. Allah ka kiyaye mu. Sai shi wal iyazu billahi ta'ala, ana neman tsari a gurin Allah maɗaukaki daga cutar girman kai. Yahiju minha arba'u afatin, wato laifin cututtuka guda huɗu sukan tashi ta hanyar girman kai. Ahaduha, na farko, hirmanul haƙi, shine rasa haƙiƙa, rasa gaskiya. Mutum yakan zama ya rasa gaskiya, ta kubuce masa. Da wanda girman kai akwai mutanen da zai ce in dai gaskiya daga wurin wani ne ba zan karɓa ba, ko kuma ce kamar su wani su wani za su faɗa mana gaskiya, ko a ce a rasa wanda zai faɗi gaskiya sai wani, to girman kai ne yake kawo haka, sai ki karɓa. Amma in babu girman kai, duk ko daga ina magana ta zo sai ya zama fanzur da zatil qawli la min qa'ilin wal haqqu maqbulun walau min jahilin. Ka kalli gundarin magana ba mai faɗarta ba, saboda gaskiya ana karɓar ta koda daga jahili take. To amma akwai girman kai, akwai wayansu aji na mutane wanda ake iya karɓar magana daga gurin su, akwai wanda ba a iya karɓa daga gurin su. To kaga girman kai ya zo, gaskiya sai ta ɓace wa mutum. Sannan idan akwai girman kai, ba a ganin akwai wani na Allah sai mai fankan fankan, sai mutum yana da wani shiga manya manya, ya tara wa'yansu abubuwa, to sannan ake ganin wannan abin yana da kima, to saboda sai gaskiya ta ɓace. Sannan wa amal kalbi, da kuma makantar zuciya an ma'arifata ayatin lahi, ga baran sanin ayoyin Ubangiji. Zuciya za ta makance, ba ta sanin ayoyin Allah, domin shi ido in ya makance, idan zuciya tana nan a buɗe tangarangan, wannan makantar ta ido ba ta illa. Kamar da Bashar yake cewa amitu janinan wa zaka'u min al'ama wajitu ajiba zanni lil ilmi mau'ila. Yace na makance ina jariri, tun ana bani nono na makanci, amma wa zaka'u min al'ama, kaifin basira tana gurin makaho. Yace fajitu ajiba zanni, sai na zama mai ban mamaki. Duk wanda ya ga tabi'a ta ga irin ilimi na zai ga abin mamaki ne. Lil ilmi mau'ila, ya ce mai tarin ilimi. Haka yake irin su Abul Ala ma'arri, makaho ne, amma idan suka zo suka wuce ta guri, bayan kwana 7 suka da za a wuce, idan tsakaninsu kamar mita 200 an sare bishiya, sai dai ya sanar da masu idan ya ce aka yi bishiya ta ɓangare kaza aka sare ta. Sai na su ankara, sai ce ai shi iskar gurin kawai da ita ya ji kawai ya fahimta, wadda ya wuce da ya ba irin ta bace. Ka gani Abul Ala ma'arri haka yake, makaho ne. Idan aka yi rigima, aka yi tattauna, ko aka yi wani aka samu rikici na wata kulla mu'amala, aka rasa shaidu, in aka ce da alkali abu yana gabansa, Abul Ala'il ma'arri yana gurin, ko da baya jin wannan harshen aka kira shi sai ya warware.
Domin kamar rikoda, duk abin da aka yi sai da maka da shi, wannan ga abin da ya ce, ya ce kaza ce ka sai maimaita maganganun kaf, wancan ko ga abin da ya ce, sai a ji duk maganganun da suka yi, bai sani ba, ko da bai san harshen ba, makaho ne. Su da ka ji to ajiba zani lil ilmi maw'ila, shi yasa Allah yake cewa la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Idanu ba shi ke makancewa ba, makanta mai illa ita ce zuciya ta makanci. To mai girman kai zuciyarsa ce take makancewa, baya iya ganin ayoyin Ubangiji. Duk abin da Allah zai nuna na aya ba zai gane ba, domin a cikin duhu yake na makanta irin na zuciya. Allah ya tsare mu. Bi qaulihi ta'ala, saboda barsa maɗaukaki, sa asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi, zan juyar ga buran ayoyina waɗanda suke girman kai a ban ƙasa, bi gairil haƙi, ba tare da gaskiya ba. To wanda da yake da girman kai, duk abin da Allah yake fito da shi na aya da ake ganewa sai ya shafe zuciyarsa, ba zai iya ganewa ba. Wasaniyatu, cuta ta biyu, bugudullahi, shine fushin Allah, wato ƙiyayyar Allah kai. Allah zai ƙi mutum in dai yana da girman kai, to Allah sai ya ƙi shi. In yana ƙin sa, duk abin da i komai kyansa na alheri sai ya rushe shi. Shi yasa aka ce at-ta'atu la tanfa'u ma'al bughd min Allah, biyayya ba ta amfani mutukar Allah baya son mutum, sai ya rushe ta gabaki ɗaya, baya son. Yasa ake gudun a samu bugudullahi. Kaga da yake yana kin shedan, akwai bugudu tsakaninsa, sai da ya shekaru wajen 250,000 yana bin Allah, amma yana bin sa, yana bin sa, da ya ce masa isjudu li adam, yaki, sai ya bayyana abin kai, sai rushe shi gaba ɗaya, la'ance shi ko zai ji kansa ba har abada. To haka shi fushin ko kiyayyarsa haka take. Kuma duk abin da aka ce yana ki, to ka ƙi shi, ka kuma nesance shi, ko ƙaƙa ka kusance shi, to zai muku kuɗin goro. Domin an ce wato aduwul aduwi sadiqun, muƙiyin muƙiyi masoyi ne, amma habibul aduwi aduwun, masoyin muƙiyi shi ma muƙiyi ne. So haka in Allah ya ce ba na son kaza ko ba na son jama'a iri kaza, to kar ka duka shiga cikin su. In ka shiga, kuɗin goro zai. Shi za malamai suka ce idan mutum zai zauna tsakanin makama Ibrahim da bangon Ka'aba, wuri ne mai tsarki, shekara 70 yana sallah a gurin, bai taɓa yin sallah a wani guri ba sai a nan. Amma idan Allah ya kyalla a zuciya sai ga akwai ƙin san wanda Allah yake ƙi, wannan sallar da ya shekara 70 ne tsakanin makam Ibrahim da rukunul baiti, ba zai fita daga duniya ba sai Allah ya rushe ta gaba ɗaya, ya haɗa shi da wancan, sai ya haɗa shi da shi. Shi yasa mutumin yau yake cikin matsala babba da baya gudun kauce waɗanda Allah yake ƙi. Da abin da Allah ce ba so ko inda baya so, shi sai ga kamar wasa ne. To ko in ya zo mutuwa, Allah zazzage shi zai kaf, sai kore shi, haɗa shi da shi. Shi baya ƙiyayya da wasa, kamar yadda baya soyayya da wasa. Haka idan mutum Allah yana son sa, to alma'asiyatu la tadurru ma'al hubbi min Allah. Sabo irin na mutuntaka, mutum ya zame ya fada, baya cutatar da shi mutukar Allah yana son, sai ya shafe shi, sai ya wanke shi, sai sake dora shi akan kyakkyawa. Wannan din sai ya juye shi, sai ya rubuta masa kyakkyawan aiki in yana son mutum. To shi yasa ake ta san duk abin da Allah ya ce na so a bi, wanda ya ce baya so to a bashi. To ita ko ita ɗabi'ar girman kai, cutar ta biyu ita ce bugudullahi, kiyayyar Allah, zai ƙi mutum. Allah ya tsare mu. Wa salisatu, cuta ta uku, alhizu fi dunya, kunyata a wannan duniyar. Domin duk wanda yake da irin a ƙarshe sai Allah ya kunyata shi, ya karya kashin bayansa, ya tozarta shi, ya kaskanta shi, ya zama ba a bakin kowa yake ba. Haka yakan yi, musamman mutum da yake maɗaukaki ko mai mulki, duk ran da ya tozarta ya rasa wannan, to yakan zama a cikin wulakanci fiye da alƙima. Shi dama an ce wai shi abin nan ko al'azimu iza zalla, idan babba ya samu kaskanci ya fi kowa wulaƙanta. To Allah haka yakan yi wa wanda ya nuna cewa shi wani ne, sai Allah ya masa irin wannan. Allah ya kiyaye mu. Warabi'atu, cuta ta huɗu, annaru, shine wuta, ita ce makomar mutum. To ita ko jahannama dama masawal lil mutakabbirin, ita ce wurin zaman masu girman kai. Wal azabu fil uquba, da kuma azaba a ƙarshe, ita ce rayuwar mutum ta ƙarshe zai ta zama a cikin azaba zai dawwama. Allah ya kiyaye mu. Fa hazihi ba'du ma hadarna fi hazihi al-fisal al-arba'i min al-afat, ya ce wannan shine sashen abin da muka halarto da shi a cikin waɗannan ɗabi'u guda huɗu. Wahidatun minha, ƙwaya ɗaya daga cikin su, irin su girman kai, su hassada ɗin da aka yi lissafi, su gaggawa ko garaje, wato ɗaya daga ciki kafatul aqila, ta.
Ta isa mai hankali ishara, wato kukan kurciya jawabi ne, ta isa mai hankali fadalan anil kulli, balle kuma a ce duk gabaki ɗaya aka yi wa mutum bayani a kansu. Idza ahammahu amru dinihi, idan al'amarin addininsa ya dame shi, to ƙwaya ɗaya ma ta ishe shi aiki. Wallahu al-muwaffiqu li rahmatihi, Allah shine mai yi wa mutum gaman katar ya samu jin kansa. Allah ya mana gaman katar mu samu jin kai. Alhamdulillah. Kula qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lil muslimin. To ina so zan yi mana a gurguje nasiha guda biyu. Ta ɗaya, ga waɗanda Allah maɗaukin sarki ya horewa za su je haji, to sai su yi wa Allah godiya akan ya zaɓe su akan bayansa. Za su je gurin da yake da alfarma da alheri babba, za su yi aiki wanda yake mai muhimmanci, wanda da za a samu a duniya wata shekara ta zo musulmin duniya gaba ɗaya su janye ba su je aikin haji ba, to da wannan shekarar ba za ta cika ba, Allah zai tashi alkiyama. Abu ne mai muhimmancin gaske. Kuma wanda da ya yi haji yanda ake so zai dawo kamar ranar mahaifiyarsa ta haife shi, zai zama ba shi da sakamako sai aljanna. To na haka nake mana nasiha, abu na farko da ya kamata alhazai a kula, kowanne ya kula da kyakkyawan niyya, kowa ya yi kyakkyawan niyya a cikin aikin hajjinsa. Na biyu, a yi ikhlasi, kowane abu za a yi zama dan Allah aka yi shi. Sannan na uku, a yi ƙoƙari a warware matsalolin da suke ka. Idan an saba da wani, ko ba a magana, ko an yi zage-zage, ko an ci mutuncin wani, ko an ci dukiyarsa, istihlali a je a warware. Na huɗu, duk abin da mutum ya san a lokacin ba zai iya warware shi ba, to ya rubuta shi dalla-dalla. In bai iya rubutu ba, ya sa wanda ya iya rubutu ya rubuta masa, ina bin wani abu kaza, ina bin wani na guri kaza, mai inkiya kaza, abu kaza guda kaza, wane mai suna kaza na guri kaza, dan uwan wane, duk inke da za a gane shi ka rubuta ta, yana bi na kaza, a lissafa abun daki daki, wanda koda ta Allah ta kasance ba za a zo a ga abu a rubuce kurma ga ka rubuta kuma a rasa me ake nufi da shi ba. A yi shi daki daki, dalla dalla, malaka wa ma alaika. Sannan na huɗu ko na biyar, yana da kyau mutum ya zama ya yi bita ta aikace aikacen hajji din, ya yi bita. In zai iya karatu ya ɗauki littattafai wanda suka yi magana akan aikin haji, ya karanta, ya karanta, ya karanta a nitse ya bi. Wanda zai iya da larabci ya bi, wanda ba zai iya ba littattafan da aka rubuta na aikin haji da Hausa ya bi su, ya karanta, ya karanta, ya karanta, ya bi ta. Sannan abu na shida, wato ya aboci littafi wanda zai dinga yi masa jagora akan aikin haji, ya zama da shi yake tafiya gurin aikin hajinsa. Da lokacin da ya samu wata matsala ko wani abu zai ɗauka a nitse ya dinga karantawa, ko yana gida yana bi yana ganin abin da za a yi. Sannan abu na bakwai, akwai buƙatar zaɓar abokan tafiya, domin abokan tafiya suna da tasiri matuƙa wajen aikin haji. Za ka yi wani abu da ba daidai ba za su kwaɓe ka, za ka yi wani abin daidai su ƙarfafe ka, ba za su yi sako-sako wajen zuwa masallaci ba, ba za su yi wasa da wata ibadar ba, da abin da za ka yi ba daidai ba suna maka ba haka ake yi ba, za su nusar da kai. To saboda haka aikin haji zai zama mai alheri idan mutum ya kula da wayannan abubuwan. To wannan su ne nasihar da nake yi. Sannan ina jan hankali ga alhazai da Allah a yi haƙuri. Aikin haji abu ne da jarrabawa Allah yake yi, za ka ga abubuwan da zai dinga damun ka ya ɓata maka rai. To kar a yi zage-zage, kar a ci mutunci, kar a tada wata tarzoma ko wata fitina. Allah jarraba kai ke gani, in ka haƙuri aikin hajjin zai karbu. Wannan na jan hankalin alhazai a kula da wannan. Sannan magana ta ƙarshe dangane da alhazai, ina roƙon su su yi addu'a in sun je ga al'ummar musulmi gaba ɗaya na duniya. Allah ya tadarukin mu da rahama irin halin da musulmi muka shiga ciki. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya dube mu kallo na jamala ba kallo na jalala ba, yaye mana. Sannan na roƙon su su roƙi Allah duk ƴaƴan musulmi da suka lalace suke shaye-shaye suka zama ba su da amfani wurin al'umma, ai addu'a duk inda wannan abin yake wanda suke lalacewar, Allah ya datse shi ya maganta abin, su kuma ya shirye su ya raba su da wannan. Wanda kuma ƴaƴansu ba su lalace ba, Allah ya masa katangar ƙarfe ya ba su kariya daga afka cikin irin waɗannan abubuwa. To wannan shine abin da nake jan hankalin alhazai a kula da shi. Nasiha ta ta biyu kuma ga hukuma ce akan wani abu da ta zo ta kargama mutane, wai shi bel da ake sa a cikin mota. Muna jan hankalin hukuma, idan za a yi doka a duba a yi abin da zai amfani mutane. Da kafin a yi wannan dokar muna ba da shawara, Da doka aka yi ta hana yin tuƙi cikin maye, wannan shine abin da zai amfani kowa, hana tuƙi cikin maye. Sannan na biyu, buƙata ta ayi doka ta mutumin da zai tuka abin hawa ya tabbatar abin hawansa lafiyayye ne. Amma za ga mutum ya ɗauko mota ba birki ko mai nauyi yana zaga cikin jama'a da ita, ko ba a yi masa komai. Sannan ya tura ita babu danja, babu abin da zai nuna maka zai tsaya ko zai kwana, haka zai yi. Sannan kuma duk na uku, duk wanda motarsa ta lalace ko mun girmanta a gurin zai batta, sai ta kwana da kwanaki a zuwa dinga karo ana mutuwa. Irin wayannan dokokin ya kamata a yi, a zafafa su, a ga an ceci jama'a. Sannan a irin wayannan dokokin da ake da su kuma ya kamata a yi gyara, domin dokan mu ta nan ƙasar, in mutum zai ya kashe adadin makarantar nan, a dokar da ake da ita a ƙasar nan, ba a ba da dama a ɗaure shi sama da shekara ɗaya ba, ko da zai kashe tarin gurin nan, ko ba za a masa tara ta wuce ₦1,000 ba. To abin da aka yi masa wannan irin wasarere shi ya kamata a kula a ceci mutane da wannan. Sannan kuma in ma an yi ta wannan ɗin, to muna ba da shawara akan a dube ta a yi mata gyara. Gyaran da za a yi mata shine cikin gari, inda mutum da ya tashi mita 20 30 zai taka birki ya tsaya, ba buƙatar a saka irin wannan bel ɗin. Amma in mutum aka ce ya hau babban titi yana tafiya ya saka wani, ana iya cewa akwai hankali a ciki. Amma a cikin gari inda da an soma tafiya kaɗan za a tsaya, da an soma tafiya kaɗan za a tsaya, ba tare da kuma an wadata mutane da fetur ba, ba kuma a hana mutane su dinga yawo da fetur a cikin jarka ba. Yanzu nan wani abu zai faru ne, ɗauko jarka fetur a kan kabu kabu ya taho, ai karo wuta ta tashi, mutane suna iya tsalle su fita cikin sauri. Din ka ɗaure mutane da bel shikenan kashe su zaka. To da haka muke kira ga hukuma ta duba wannan abin da aka yi a cikin gari a gyara. Sannan kuma an ce mana da akwai wa'yansu birane da abin zai fara, to sai muga ya haɗe ƙasar gaba ɗaya. Kuma an ce mana akwai waɗansu motoci masu daraja daraja wanda da su abin zai fara, daga baya a zo a sai zamana abin ya haɗe gaba ɗaya. Kuma sai a ce an kama mutane an musu tara. Taron nan ba ga mutane dokan nan cewa duk wanda ya saba ta ga iya abin da za a yi masa ba. An bar wa mutane abin da suka dama kawai, wani a yanka masa 600, wani a yanka masa 2000, wani a yanka yadda aka ga dama. Bai kamata a mai da mutanen ƙasa, kowa ɗan Najeriya nan ita ce ƙasar mu ta haihuwa, ba mu da wani guri ban da ita. Bai kamata a tsangwama mana a cikin ta ba, a ɗora mu akan wani abu. Ko da lokacin da ake mulkin soja ba a yi wa mutane irin wa'annan abu, balle lokacin da ake ganin mutane su suka yi zaɓe dan a tafi da rayuwarsu bisa hankali da nutsuwa ba tare da an tursasa su yadda ake so ba. So da haka muke kiran hukuma ta lura da wannan abu, ta yi gyara akan al'amarin nan domin a fitar da mutane daga cikin bakin cikin da jama'a suka fada babu gaira ba dalili. Ko muna jin labarin ana cewa ta kila ma za kuma a hoto da hular kwano, ita ma bai kamata a ce an yi ta ba. Domin irin wannan sai mu dinga ganin kamar wata kila waɗansu mutane ake so a ɗaure wa gindi kawai su ciniki, a ɗora mutane a cikin matsala. Shine kawai abin da muke jan hankali ne sai ta ke nuna za su iya faɗa musu a isar da wannan. Ya kamata su duba dokan nan su yi mata gyara don a fitar da mutane daga cikin wannan damuwar da mutanen ƙasar nan suka faɗa a ciki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lil muslimin. Assalamu alaikum wa.